أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى wanda suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, ina musu gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana, yau muna 28 ne ga watan ainihin wato a Rajab, hijira ta babba ɗan babba farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 12 ga watan uku shekara 2021. Wanda 'yan uwa su yi mana haƙuri, kwana 2 ba mu yi darasi ko ilka'in darasi ta wannan hanyar da muka saba ba. Wannan ya faru ne sakamakon yawan zurub da ke gabanmu. Na farko, kafin in shiga, akwai wani itizari da zan kawo zuwa ga 'yan uwa. Shine zan zo zan ba da misali da Allah, ina neman itizari zuwa ga 'yan uwa. Kuma idan mun zo karatu shafin Sarki Zaki ranar Lahadi, jibi kenan, zan ƙara yin bayani. Ɗaya daga cikin 'yan uwa ya turo faɗakarwa akan haka, sai na ga kuma maganarsa tana da muhimmanci, ba ma sai na je shafin Sarki Zaki bai ya kamata in fara yin ta. Na farko, mutanen da ke ƙasar Gabon sun aiko da saƙo na kuɗaɗe zuwa ga asusun wannan mu'assasa kamar yadda aka yi alkawari wajen abin da suka tattara. A mutanen ƙasar Gabon, wannan mu'assasa tana sanar da ku cewa saƙon da kuka tattara na kuɗaɗe kuka turo, lallai wannan saƙon ya iso zuwa ga asusun wannan mu'assasa ɗin. Muna muku addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka muku da ainihin wato alheri. Sannan na biyu, akwai ɗan uwa Malam Muhammad Kabir daga Kwatano. Hakanan dukkan wanda suka san sun ba ɗan uwa Malam Muhammad Kabir daga Kwatano saƙo zuwa ga wannan mu'assasa ɗin, kuɗin da ya turo wajen 24,000. To Malam Muhammad Kabir, saƙonka ya shigo a madadin 'yan uwa. Muna muku addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki, dukkan irin sakamakon da Allah ke wa bayi wanda suka ba addini gudunmawa, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muku wannan sakamakon. A wannan shine abu na farko. Abu na biyu, da Allah ina neman itizari zuwa ga 'yan uwa wajen karatun da na yi shekaran jiya ranar Laraba a shafin Sarki Zaki. Wannan karatu ya tashi hankalin wasu mutane ƙwarar gasken gaske. Akwai lokacin da za a ga ina dariya, to ba ina dariya ba ne dangane da matsalar da nake tattauna. A shi sarkin tambayar da yake wani lokaci ita ce take sani dariya. To amma saboda matsala ce da ta shafi Manzon Allah da mutuncin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba matsala ba ce da ya kamata mu ɗauki ta abin wasa ko dariya. A wayannan matsalolin, 'yan uwa, da babu ruwanmu da su. Babban abin da muke ƙoƙarin yi shine mu karantar da mutane aƙida mai kyau da ibada, yaya za a yi mutane su gyara alaƙarsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai aka samu wasu, akwai ilimin da yake shi kaman magani ne, ana buƙatar sa ne lokacin da cuta ta taso. Idan cuta ba ta taso ba, al'umma ba ta da buƙatar shi. So sai wasu sai suka shagaltu da ba abin da za su sai sun kwakulo aibin sahabban Manzon Allah da mutanen kirkin da suka wa addinin Musulunci hidima, sun ruguza mutuncinsu. Wannan yasa muka tashi dole wajen abin da suke so su ruguje addini da shi. A wanda ya kalli matsalolin Abdul zai ga cewa mutane nau'i guda biyu daga cikinsu akwai masu goya masa baya: akwai 'yan Shi'a wasu daga ciki, akwai kuma 'yan Ƙur'ani zalla. Sai ka ga ɗan Shi'a wani ya ma jahilci abin da ke cikin littattafan shi. Zan ɗauko misali ƙwaya ɗaya ne in buga kawai. Yanzu nan kun ga wannan, gashi, ku duba ku gani, tafsiri ne na tafsirin Safi. Idan kuka duba ku gani, tafsirin me? Tafsirin Safi. A wancan karatun da ne a shafin Sarki Zaki, na faɗi matsaloli guda 12 cikin riwaya a littattafansu. To zan ƙara kawo musu wasu, duk wanda ke so ya ji.
Ba zan kawo da yawa ba, na faɗa dama na ce abinda na fara ma 'yan Shi'a to su jira shi farawa na yi. Idan na fara to daga nan za su gane cewa a'a, abin duk da suke ganin cewa za su ɗauko su ruguza sunna da shi, su ma akwai a littattafansu, amma su jira. Ina so in ɗan mayar da mutane kaɗan a baya wajen maganganun da shi Abdul ɗin ya yi wajen na cewa na farko dai babu ruwansa da Shi'a, shi ba da sunna, ba a nan matsalarsa take ba, ba a littattafan Shi'a matsalarsa take ba, a littattafan sunna a nan matsalarsa take. Mutane da Allah su yi haƙuri su bari in sa sautinsa. Sannan akwai wani a cikin gidan shi ma an turo min karatunsa kwanan nan, wanda na ga ya kamata mu shafa kansa yanzu, mu tunatar da shi wani abu yanzu wanda bai sani ba. Bari mu ji abin da ya faɗa cikin maganganunsa.
Muna magana ne akan abin da ya zo a littattafan sunna, ba a littattafan Shi'a ba. Ni a nan matsala ta take.
Kun ji, yana magana ne a abin da ya zo a littattafan sunna, ba a littattafan Shi'a ba. A nan matsalarsa take. A ina? A littattafan sunna. So wannan yasa na cewa mutane wanda suka ce Abdul Jabbar annabi yake karewa, ƙarya suke yi. Domin in ya tabbata an ce wannan maganan an yi ta a littafin sunna cin mutuncin annabi ne, sai aka samu wacce ta fi ta muni a littafin Shi'a wanda ya taɓa janibin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ya kamata ko dai ya haɗa duka guda biyu ko ya faro da na Shi'an. Sai ce shi babu ruwansa da littafin Shi'a ko da akwai matsala a ciki an taɓa mutuncin ma'aiki don ya ɗauko kwangila ne. Bari in sake dawo da shi mutane su ji da kyau abin da yake faɗa.
Muna magana ne akan abin da ya zo a littattafan sunna, ba a littattafan Shi'a ba. Ni a nan matsala ta take.
To, wannan jama'a shine abu na farko. Abu na biyu da nake so in tafi zuwa gare shi, maganar da ya faɗa fi.
Ai kusan dai a yanzu, a da dai nake da ragabar haka, galiban ina da sha'awar tafiya. A yanzu ma lamarin rubuce-rubucen nan ya sa na samu gayyace-gayyacen ma dab da koronan nan an bani gayyar irin wannan, ya zama na ko ta kanta ban koma ba. Ma na zaton ni yanzu ba larura ba zan yi tafiya kwata-kwata, ba abin da na tsana irinta saboda rubutun da nake. Haka ne. To wallahi Mallam Yusuf, game da wannan maudu'i kusan na ba da amsa ba adadi, ita kuma zan maimaita yanzu. Na daina cewa da ina cewa ba dan Shi'a ba ne, amma yanzu bayan bincike da ya zurfi.
Kaga da ina cewa ba ɗan Shi'a ba ne ni, which means kenan yanzu in da yana gudun Shi'a, shi a ce ba ɗan Shi'a ba ne shi, yanzu kenan bai gudun amsa sunan Shi'a.
Ga da Shi'a ma ta fi sunna hujjoji, na gama dalilin da za a dinga tsorata ni da wannan.
Bayan bincike sai ya gane cewa Shi'ar ta fi sunna hujjoji. So daga nan ya gane cewa ba wani wanda zai ci gaba da tsorata shi. Bari mu ci gaba da yanzu.
Duk wanda ya ce mun Shi'a nake, sai in tambaye shi, me Shi'a gunka? Amsar da ya ban ita ce za ta biyo bayan amsar da zan bashi. Idan ya ce zagin sahabbai, in ce ina na zage su, harkar nasabta ni da Shi'a, sai ka gaba amsa. Ina dai faɗar abin da ya zo yadda ya zo. Wannan make-maken da ake ba na yi. Ga annabi ya faɗi magana, wasu faɗi wata magana, an koma bayan su bar annabi, ba zan iya ba. Ko barin faɗa ma wani abu. Bincike ya tabbata mu a 75 Shi'a ta fi sunna gaskiya akan rigingimin da ake da su. 75. Ga littafan nan inda na Shi'a tsirari ne, duk sunna ne gaba kewaye da ni. 75 Shi'a ta fi sunna gaskiya. Haka duk wannan abin yanzu an wuce shi a
To, kun ji abin da ya faɗa cewa 75 cikin 100 Shi'a ta fi sunna gaskiya. Wannan ya ba in Shi'a wasu daga ciki ƙarfin gwiwa na bari su gaba da fitowa suna ma'ahali sunna rashin mutunci da caccakan littafin su Sahihul Bukhari da wasu daga cikin malaman sunna a matsayin sun ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan maganar da ya ce in an ci ya zagi sahabbai, sai aka ce ina ya zagi sahabbai din. To shine nake so Maganar da na taɓa kunnawa a nan wajen, zan dawo da ita 'yar kaɗan nan wajen. Ga wannan magana.
Maɗaukaka, ɗaukaka 'yan iskan gari dafin ta ratsa shi. Yana faɗan magana ma bai san me ke faɗa ba. Mu'awiya inda za a baza rayuwarsa, ai kare a bola ya fi shi.
Mu'awiya in za a baza rayuwarsa, kare a bola ya fi shi. Ɗaya.
Kare a bola ya fi shi. Ba wani abin arziki na a ɗauka a sansana.
Babu wani abin arziki na a ɗauka a sansana a rayuwar sai na Mu'awiya. Biyu.
Gaba ɗayan rayuwar Mu'awiya ƙazanta ce yau.
Ƙazanta ce. Uku, sai yaudara.
Ha'inci.
Ha'inci. Biyar.
Makirci, kisa.
Makircan. Shida, sai kisan kai. Bakwai.
Cin hanci da rashawa.
Cin hanci da rashawa. Takwas.
Ƙasƙanta maɗaukaka, ɗaukaka 'yan iskan gari zuwa ƙarshe. Duk hadisan nan da muke ta kuka da su ai.
To tare da haka sai ce kuma bai zagin sahabbai. To abin da yasa nake i'tizari, kun ga tafsirin Safi a hannuna, idan irin wannan bugun ne gabaki ɗaya mujalladi biyu yake da shi, na babban malamin su wato Alfaidul Kashani. Yan Shi'a su je su duba ƙarƙashin wa ittaqulu lilladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi, qissar Zaid bin Sabit, wato Zaid bin Harisa, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. To a ƙarƙashin wannan ya kawo cewa fi wa anhu fi hadisin akhar fi ismatul anbiya aidan anna Rasulullahi qasada dara Zaid bin Haritha bin Sharhabil al-Kalbi fi amrin. Annabi ya nufaci gidan Zaid bin Haris a cikin wani al'amari aradahu, wanda shi annabin ya nufi. Jama'a, ku yi haƙuri, wallahi lalura ce ta sa. Ai tuntuni littattafan Shi'a ba wai kwanan nan ba ne. Duk wanda ke bibiyar karatu na ya san ina da ta'amuli da su wajen karantawa. Abinda suke tuhumar Ahlus Sunna da shi, mun san akwai mafi munin munin shi a littattafansu, amma saboda abu ne da yake da alaƙa da janibin ma'aiki, al'ummar mu ba ta da buƙatar ta ji shi a bakinmu, sai muka kama bakinmu muka yi shiru, ba a ji shi a bakinmu ba. Amma tun da wannan yanzu ya zo da sunan cewa Shi'a ita take da gaskiya, kuma yana kira su zo su taimaka masa, kuma in Shi'an suka fito suna taimaka masa, to shi yasa yanzu zan faɗi ruwaya ɗaya. Kuma dama na ci a can da na faɗa, ku jira ni ranar Lahadi zan ƙara wasu. Idan na ƙara wasu, to daga nan kuma wa'yancan ina jiran wani ɗan Shi'a da zai zo ya kare. To da annabi ya fita, fara'a imar'atahu, sai annabi ya gama ta Zaidu, wal iyazu billahi, tagtasilu, tana wanka. Faƙala laha, sai annabi ya ce mata: "Subhanallazi khalaqaki", tsarki ya tabbata ga Allah da ya halicce ki. Wa inna ma arada bidhalika tanzihullahi an qawli man za'ama anna al mala'ika banatullahi. Wai yayi nufin ya tsarkake Allah ne da wannan wanda suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Faqala Allahu azza wa jalla: "Asfakum rabbukum, afa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha min al mala'ikati inatha, innakum lataquluna qawlan azima." Faqala an-nabi lamma ra'aha taktasilu: "Subhanalladhi." Annabi lokacin da ya gama ta Zaidu tana wanka sai ce: "Tsarki ya tabbata ga Allah da ya halicce ki, an yattakhidha waladan ya hataju ila hadha at-tathhiri wal iktisali", ya riki dan da yake buƙatar wannan tsarkake wanda wanka. Falamma da aha, falamma ada ila manzilihi, akhbaratu imra'atuhu bi maji'ir Rasul sallallahu alaihi wasallam, har zuwa ƙarshe. Ba sai na karanta ruwayan zuwa ƙarshe ba, amma a wannan riwayan a littafin in shi a gashi a hannuna, tafsirin Safi, kuma zan zo da mu fitar da bidiyo da duk abin da na faɗa da littattafan Shi'a da shafin da komai. In na ce sun faɗi kaza, sun ce ga littafin, ga shafin, ga gurin, mai karatu ya ga gurin da idan shi. Yanzu wannan littafin Shi'a ne, kun gan shi nan, tafsirin Safi, ga daidai gurin nan, kana iya zoomin inda na yi nan, wataƙila mutane su iya ganin daidai gurin, ko daga nan ma wani zai iya karantawa. Gashi a littafin Shi'a sai aka ce annabi ya ji ya ga matar Zaidu bin Harisa tana wanka, wanda duk matar da aka ce wani ya ji ya ganta tana wanka, ba sai an faɗa maka yadda ya ganta ba, kai ka sani, ba sai an faɗa maka yadda ya ganta ba, ka gani, ba sai an faɗa maka yadda ya ganta ba, ba sai an faɗa maka ba.
To saboda haka wannan na ba da misali ne. To yanzu wannan maganar, idan ba a babin lalura ba, ka zo kana karanta wa mutane ka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wal iyazu billahi, ya ga matar wani tana wanka har ya ce tsarki ya tabbata ga Allah da ya halicce ki. In ba babi na lalura ba, babu yadda za a yi mu zo a baya da buƙata bata taso mu faɗa ma al'umma haka ba mu faɗa ba. Ta amma tun da tuhuman mu ake yi, an ce an gani a littattafan mu akwai cin mutuncin Annabi, wanda mu mun san cewa ɗayan uku ne: ko dai abin da bai inganta ba a kawo tuntuna malamai sun rushe shi, ko abin da ya inganta ba haka fassarar take ba a bashi wannan ma'anar, ko kuma abin da ƙarya ne ma kwata-kwata a ce akwai kuma babu. Wannan bai fita daga wannan. Da haka jama'a ku yi haƙuri, wanda za su bibi shafin Sarki Zaki su bi ni ranar Lahadi, zan ƙara muku wasu daga cikin irin wa'annan ruwayan da ke cikin littattafan 'yan Shi'a wanda su suka faɗa. Amma tare da haka, saboda 'yan Shi'a nan ba su da kunya, sai kuma wanda yana zo ya makale sai ya dinga zagin al-Imam Bukhari, sai ta al-Imam Bukhari ya ruwaito kaza. Wannan kun ga yawa juyawa kai wani ya ɗauko wannan littafin tafsirin Safi ɗin, kuma da yana da maganganun da yawa a bayana da littattafan da komai, da na tashi kawai juyawa zan in ɗauko cikin maganganun da suka faɗa. Da haka maganganun da na faɗa ba na faɗa ba ne a matsayin a'a ina karanto shi ina jin daɗi, a'a, na faɗa ne a matsayin babin lalura da kariya gare mu akan tuhumar da ake mana da kuma malamanmu, da kuma cewa mutane su sani tun da su wannan ya zo da sunan Shi'a ya buɗe wannan ƙofar, sannan 'yan Shi'an wasu suka fito suna goya masu baya. Na faɗa dama na ce farawa ne, sai na fito musu a littattafansu abin da ba su taɓa tsammani zan fito musu da shi ba, kuma na fara. Dan maganar ruwayar da na kawo, an ce an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu nonon da zai sha, sai da aka yi mai Allah ya saukar da nono ga Abu Talib, shi yake ba Annabi nono daga baya kafin Halimatu Sadiya ta karɓe shi. Wannan ruwayan tana cikin littattafansu, ga abubuwa nan mafi muni da na ainihin wato kakkawo a ciki. Da haka wannan shine abu na farko. Abu na gaba da nake so in tafi zuwa gare shi, kun san mun fara raddi ne akan Musa Alƙasuwini. To ana nan kuma sai na ji wani daga cikin gidan shi ma ya sake motsawa. To shi wannan da ya sake motsawa, bari ku ji, shekaru a baya ya taɓa kai ma Zakzaky ziyara, amma ba bidiyon nan sa ba, odiyon nan sa, amma bidiyo ne, inda bidiyon za mu yi za ku kalla. Ya taɓa kai ma Zakzaky ziyara a wasu shekaru a baya a matsayin, bari ku ji maganganunsa a nan wajen. To sai kuma zan ɗauko maganganun da ya yi a wannan ƙadiyar, sai ku auna maganganun da ya yi. Wane ne an turo min? Ni ban san mu shi yanzu ma nake duba wai sunansa ko Bazullahi Nasiru Kabara ne. To bari ku ji abin da ya faɗa nan a shekaru a baya da ya je wajen Zakzaky.
An mara wa masu baya ba, an mara masu kishin addini baya ba, kana har ɗakin ko wannan musiba za su mutu da ka. Dan Boko Haram ko kai addini suka a Maiduguri, yanzu ba zaman lafiya, to sun yi gida sun barko. Mutum nawa aka kashe? Kishin addini suka yi aka kashe su? Haka addini suka yi. Kawai wato siyasar duniyar Najeriya ce ta sa ake kashe su. To gwamnatin siyasar addini a kashe ka addini, mu rayukan mu na Allah ne. Sanda labarin ya same mu kace to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wasu mata ne aka kama su 200,000, ake ta magana kullum a rediyo, ga kullum kafafen labarai, kullum magana su ake ba a denawa. An ki a kakkauta akan magana su, ba kashe su ake ba, ba wata azaba aka nuno ana musu ba, a'a kawai kama su ake ba a san inda suke ba. Ake ta magana. An kashe wasu mutane mutum 10 a bom ɗin da ya tashi a nan Kebbi, hanyar nan Nasarawa, nan babu wata 2 baya. Ake ta magana ana ta maɗiɗi a rediyo, shugaban ƙasa ya magana. Amma yanzu ga shi rawukan shahidai wanda suka fito mutum 30 da wani abu, har da 'ya'yan malam da kansa guda uku a ciki, amma an ja baki an yi shiru kamar wani abu bai faru ba. Domin wannan abu a wajen mu ba bako ba ne. Daman jinin gidan manzon Allah haka ake masa a duniya, shi ake kamar.
Lokacin da aka kashe 'ya'yan Zakzaky ne ya je kai masa ziyara da ta'aziyya. So abin da ya faru tsakanin gwamnati da shi Malam Zakzaky, yake faɗa cewa dama jinin manzan Allah, jinin gidan manzan Allah haka ake musu a duniya.
Ba a san shi ba, amma shi Allah ya fi kowa sani, ko manzon Allah ya fi kowa sani.
Mu da aka wannan abin saboda mu tuntuna abin da malam mana tarbiyya kai wannan abin da Shehu Ibrahim yake, wallahi shine halifan Malam Kabara a bayan ƙasa.
To, ya faɗa shi Bazullahin nan yanzu da ya fito a kaikaici yake goyon bayan shi ɗan uwansa Abdul Jabbar, yake cewa abin da Zakzaki yake yi, abin da Malam Nasiru Kabara yake, wai shi ne ma halifan Malam Nasiru Kabara a doron ƙasa. So wannan shine abin da yake faɗa. Shi yasa nake cewa duk wani wanda zai taso yanzu, yawa mu iyayenmu ba malamai ba ne, koya muka yi karatu, amma dai falalan a hannun Allah take. Kul innal fadla biyadillahi yutihi man yasha'u. Babu inda Allah ya ce sai dan malami zai ba karatu. Saboda haka duk kuma wanda yake jin cewa gidan karatu ya fito a ƙasan nan, kowaye shi, in dai faɗa zai mu faɗa, to muna jiran shi. Bari mu ci gaba da shi.
Abinda malam yake shi Malam Ibrahim Zakzaki yake kwabo da kwabo. Wannan tafiyar na yi wa wannan zaluncin tawaye da ƙaurace masa, aka mu malam mana tarbiyya. Saboda haka wannan shine kimar addinin musulunci, kuma abin da yayin gidan manzon Allah suka yi kenan, kuma akan haka duk abin da ya same su ya same su. Da haka mu da an abu ya faru addini, addini muke so mu dawo da abu. Muna ganin irin jarabawar da ake wa Annabi Ibrahim akan ɗansa guda ɗaya. Allah ke cewa wa izubtala Ibrahima rabbuhu bi kalmatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Annabi Ishaqu ne baka wani ƙauna Annabi Yaqubu am Annabi Ishaqu ko Annabi Isma'il, cikin guda biyu ne aka masa jarabawa. To ga Malam Ibrahim an jarraba shi kan ƴaƴa uku da almajirai 30 da wani abu. To me kake nufi? Wannan gadon ba wanda ya iya ɗaukarsa cikin annabawa sai manzon Allah. Shi aka dinga bin ƴaƴansa Kurfi, loko loko, gwadabe gwadabe, sako sako, ana bi ana yanka su, ana kashe su, ana musu kisan gilla. Kuma musulmi ko maganar ya aka kashe ƴaƴan manzon Allah ba sa so a yi maudu'in, ba sa so a tattauna a kansa. Mutane kiri da mu ana nema a zama munafukai. Kai ba a yi gabar gidan annabi da kai.
To, ya yi maganganu da yawa kusan minti wani abu shi wannan a wanda yake magana a yanzu. To yana ganin watakila ya manta cewa ya taɓa kai ma Zakzaki ziyara, ya manta cewa watakila maganganun da ya yi a baya mutane suna riƙe da shi sun taskace shi. Ka san ko alkiyama dama haka Allah ya ce yau mai ba'athuhumullahu jami'an fa yunabbi'uhum bima amilu, sai ya ce ahsahu Allahu wa nasu. To mutane su ma haka sun taskace wannan abin, to ba mamaki shi ya manta maganganun da shi yayi. To amma bari mu dawo kwanan nan mu ji wasu daga cikin maganganun da yayi kwanan nan. A kwanan nan bari mu dawo daga cikin wasu maganganu da yayi a nan wajen, mu ji me yake cewa ne. Za mu ji me yake faɗa a nan wajen ne. Bari mu ji a nan wajen, za mu ji me yake faɗa ne kwanan nan a nan wajen. Bari mu ji.
Kowa fa gashi akwai su, ba a wasu littattafai suke, kowa fa gashi akwai su, ba a wasu littattafai suke can ba, a Buhari da Muslim ne ba, ba a wani hadisai ba ne. An gane ai, ba a wani can nesa ba ne. Kawai hadisan nan su duk wanda ka je na a zo a zauna irin masu rawar kan nan ne, ba su san ilimi da addini inda ya sa gaba ba.
Ka ji abin da yake faɗa, wanda suka ce a zo a zauna masu rawar kai ne, ba su san ilimi da addini inda ya sa gaba ba. To yana ganin kamata yayi da aka zo ana turka-turkan, tunda kai ka san inda ilimi da addini ya sa gaba, me yasa Abdul Jabbar din bai naɗa ka ba ya ce ka wakilce shi wajen zama, kai ka tare mai, tunda kai ka san inda addini ya sa gaba? Bari mu ci gaba da jin shi.
Ba su san komai ba addini, saboda a cikin dictionary da za a fassara hadisi
Ba su san komai ba a addini. Bari mu ji.
Babu inda za a nemo wa hadisin mafita a duk tafsirin da aka yi wa hadisan. Dole sai dai kawai a yi shiru, hadisai ne na kawai a yi shiru. To me in an ce a ce ba su inganta ba, shi kenan ba an gama abin nan. So ake sai an bar su da ba masu ilimin da za su iya kaɗe hadisan, shikenan sai a bar mutane a cikin kaskanta annabi. Allah ya daɗafa, Allah wuce mana gaba.
Wanda ba su gane ba, Allah ya sa su gane.
Wannan fa da yake wannan maganar yanzu shine wannan a wancan shekarun da ya je ya kai ma Zakzaky ziyara yake cewa aikin da yake yi shine aikin da Malam Nasiru Kabara ya yi, kuma shine halifan Malam Nasiru Kabara a doron ƙasa. Kowa ya san cewa shi Malam Nasiru Kabara yana kiran kansa Ahlus sunnati ne, abin da ya rubuta a littattafansa. Zakzaky kuma ɗan Shi'a ne, baƙin ɗan Shi'a, ɗan Shi'a Imamiyya Isna a Shari'a Ja'fariya, wacce aƙidunta suke ɗauke da cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun yi ridda.
Ni dai na san rigima da Abdul ce ba wanda ya kai ni. Rabon da in gan shi a ido na tun rasuwar Malam Hawwasu. Rabon da in gan shi a ido na har yanzu da nake muku magana. Ban da wata alaka da shi in ba ta jini ba. Amma idan magana ta zo ta gaskiya.
Kun ji, ya san cewa in dai rigima ce da Abdul Jabbar babu wanda ya kai shi. To zan zo kuma zan saka odiyon shi Abdul Jabbar ɗin, zaka ji ya ce duk wanda ya saba da shi saboda Annabi ya saba da shi, duk wanda kuma ya so shi saboda Annabi ya so shi. To ban sani ba, kai da kake rigima da shi, shin a bayar gingimin da kuka yi ta yi Annaba ka taka yake rikici da kai, koko akwai wani abu da ya haɗa ku da shi kuke rikici? Za mu ji, bari mu ƙarasa jinsa mu ji.
To gaskiya ƙwaya ɗaya ce. In babu wahabiya a ciki ba zan yi magana ba.
Kun ji, idan babu wahabiya a ciki ba zai yi magana ba. Shi matsalarsa ko da abin za a kare mutuncin Annabi a ce da wahabiyawa a ciki, to shine babbar matsalarsa. Ko da kuka yi da'awar cewa Annabi naku ne, sai wani abu ya taso da yake da alaka da turka-turka da mutuncin shi annabin, ashe kenan kayanka ne mutum ya same ka akai sai ya zo ya taya ka aikin, ai baka da matsala. Ai ba habi a matsalar nan kamar yadda kuke faɗa, ba wanda ya zo ya ce to kai ka daina sufanci in sufanci kake, wanda na san cewa akwai da yawa daga cikin sufaye suna ɗauke da rigar sufanci a zahirinsu, amma na rantse da Allah da ya tsaye da sama babu ginshiki ba sufaye ba ne, 'yan Shi'a ne da rigar sufaye, wanda a cikinsu akwai irin waɗannan wanda in suka faɗa wa al'ummarsu shi'anci suke yi, al'ummarsu ba za ta yadda da su ba. Amma in suka sa rigar sufanci a zahirinsu amma baɗininsu a tashayyu, to da wannan ne za su yaudari mutane. Wanda suke bibiyar shafin Sarki za su iya tana Kwanda yadda muka yi da shi. Kwanda in ina program in ya zo yakan bugo waya, ina girmama shi a matsayin ɗan Tijjaniya ne, ya mun tambayoyi, wata matsala in ya bujuro da ita ta ilimi zan ce a bani lokaci zan bincika, sati mai zuwa zan da in ba da amsa a kanta. Ina girmama shi. So amma daga ƙarshe me ya faru? Sai gashi kwatsam ashe ƙarya yake, maƙaryaci, rigar Tijjaniya ya sa a zahirinsa amma a baɗininsa ɗan Shi'a ne. Sai da na ɗauko bidiyo tukunna na nuna wa duniya sannan aka gamsu cewa eh, ɗan Shi'a ne ba ɗan Tijjaniya ba ne. To ana wa sufayi wannan rufa-rufar da wannan tadlisin da wannan ɓoye-ɓoyen. To ire-iren waɗannan akwai wannan. Shi yasa tun daga lokacin, ai in kuka lura a shafin Sarki Zaki ba ku sake ganin Kwanda ya bugo waya ba ko an gayyace shi wani program ya zo. Tun daga lokacin falai suraji'ina ila qitalin lana fihi ila yawmil ma'adi, tun daga ranan bai ƙara dawowa ma. To na yadda da wannan. To shi ma irin wannan ne, zahirinsu at-tasawuf amma baɗininsu at-tashayyu. In ba haka ba, dan me zaka je wajen Malam Zakzaky kana cewa wai shine khalifan Malam Nasiru Kabara a doron ƙasa? Bari mu ci gaba da jinsa a nan wajen mu ji me yake cewa ne.
Su sun ma canja abin, amma a junansu kuma su sun san gaskiya abin, amma da suke nuna a jama'a an gaya annabi magana, amma inda suke faɗa a junansu, dan me za a wulaƙanta Buhari da wulaƙanta Buhari da Muslim? Wani ya mun waya a cikin ya ce ana son a wulaƙanta Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Su kuma kamar wasu littattafai ne a gunsu da su ne za su iya gaya wa annabi magana.
Kaji, ai na sha faɗa a nan gurin, na ce littafin al'imamul Bukhari da al'imamu Muslim, na farko dai galibin wanda suke hawa littattafan, sunan littattafan ma ba su sani ba cikakken sunan.
In al-Imam al-Bukhari ya ɗauki shekaru a rayuwarsa ko aure bai yi ba jama'a, ya yi tafiya daga Khurasana tsakanin jaki da doki da raƙumi da ƙasa wajen kilomita ta wajen 20,000, ya nemi ilimin hadisi don ya kara sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto ana tuhumarsa da ha'inci ga addini da jingina wa annabi ɓatanci. Wace riba al-Imam al-Bukhari ya ci a doron ƙasa? Me ya samu? Wanda ya yi aure, ya haifi ‘ya'ya, yana harkokinsa na rayuwar duniya, bai taɓa tafiya ko kilomita 1000 a ƙasa ba, shi yake tuhumar wanda ya ƙarar da rayuwarsa ya yi tafiya wajen kilomita 20,000 a ƙasa, bai yi aure ba don ya ba sunnar Manzon Allah kariya. Sai kake ganin a'a, ka fi shi kishin annabi da san annabi da kare mutuncin annabi. To na faɗa, zan zo in yi magana akan ga littafin Tazyinul Waraqat na shi Abdullahi Gwandu, suna da isnadi na karatun Bukhari har zuwa ga ɗalibin al-Imam al-Bukhari Firabri. Kuma na faɗa na ce bai wuce ɗayan biyu, in ma dai Shehu Usmanu wannan fassarar da suka karanci Bukhari a gaban malamai da Muslim ba su yi wa al'umma ita ba ne dan ba haka ya kamata su fassara ba, ko kuma eh hakan ya kamata su fassara amma suka ha'inci mutane, su kuma 'yan baya da suka zo suka ga ba za su iya ha'incin da su Shehu Usmanu suka yi ba, shi yasa suke faɗawa mutane. Wanda ga Sirajul Qari na Shehu Abdullahi yana faɗa da ce sahihuhu ba'dal Qur'ani afdalu kullu kitabin wa bihi mu'awwalu kitabu sayyidil wara wazzabu anhu bima yaquluhu al-kazzabu. Dan zo kan waccan magana tashi Shehu Abdul Jabbar, za ku ji abin da yake faɗa, bari mu ji.
Wallahi wannan ilimin in ma ba su karɓe shi ba yanzu, a gaba za su karɓe shi, don yanzu karatu ake. Yanzu duniyar duk an wayar da kan matasa, kowa karatu yake ya gane abu, bayan kai ka ganar da shi yadda kake so ya gane ba. Kowa yana ɗaukar abu ya je ya duba ya gane abin shi da kankin kansa.
Kaji, kowa na ɗaukar abu ya duba ya je ya gane shi da kankin kansa, ba da malami ba fa, ba da malami ba. Ai shi yasa suke cewa khuzu minar rijali la minal kutub, ka karɓi ilimi daga bakin malamai ba daga littafi ba. Ɗalibin da ya zauna ya karatun littafin Bukhari a gaban malami, malamin da aka yadda ya san ilimin hadisi, ba zai taɓa zama ɗaya da ɗalibin da ya je sai Bukhari a kasuwa ya nazari ba. Ba za su taɓa zama ɗaya ba, ba za su taɓa zama ɗaya ba, ba za su taɓa zama ɗaya ba. Bari mu ci gaba da jinsa.
Lokaci ya wuce wancan lokacin da magabata, su magabata su ma ba su fahimto abin a haka ba, sannan ba su koya mana a haka ba, amma yanzu su
Kun ji, zamanin magabata ba su fahimto haka ba, kuma ba su koya mana haka ba. Wannan shine dalilin ahalis sunna cewa a fahimci Ƙur'ani da sunna akan fahimtarwa magabata. Wanda abin da kai kake faɗa yanzu, abin da mu tuni dama wannan shine tsarin mu. Allah ka ji kamala Bakar Gumi da yake cewa karatun hadisi da aiki da shi shi kaɗai ne zama lafiya ga musulmi. Sannan ya ce ba a fahimtar Ƙur'ani da hadisi sai akan fahimtarwa magabata. Haka Malam Bakar Gumi ya ce. To yanzu da mu da ku yanzu abin da ya kamata yanzu mu yi shine mu ajiye fahimtar mu, ku ajiye taku. Dukkan kowace matsala ta addini mu kuma fahimtar wa magabata. Ba za ku zo ku ja aya qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi ba fi bizalika falyafrahu, sai ku ce ayi maulidi, sai mu ce wa ya gabace ku akan wannan fassara? Wannan akwai magabaci? Kaga yanzu in da za ku yarda da ka'idar kowane irin abu na addini a koma magabata, very simple, yanzu abubuwa da dama za a samu daidaituwa, za a daina rikici. Ka ɗauko abu kaza turka turka kaza ka shigo da shi addini, sai mu ce a koma a zamanin magabata, waye gane haka a matsayin addini? Ko ba shi kenan ba? Eh, abin yana da sauƙi. Ka zo ka fassara wa Allah wastaqamu ala tariqati al-asqinahum ma'an gadaka, ka fassara shi da ɗariƙarka, sai mu tambaye ka mu ce wa ya fahimci haka cikin magabata? To tun da ku yanzu shi da bakinsa ya faɗa ya ce magabata ba haka suka fahimto abin ba, to dama ba mu yadda a fassara Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah ba sai akan fahimtar mutanen kirkin farko. Wannan shi yasa dama muke cewa ko ka ce kai Ahlus sunnati wal jama'a ne, to har yanzu da sauran aiki a gabanka. Sunnar da kake akan fahimtar wa kake?
Idan akan fahimtar malaminka ne ba akan fahimtar magabata ma, to har yanzu kana da sauran aiki a gabanka. Wannan shine, bari mu karasa jin sa mu ji abin da yake faɗa.
A yanda suke amfani da hadisan ba a yanda magabata suka koyar da hadisan ba, akan muzanta shugaba ne. Na'am dakta.
Na'am.
Amin saboda annabi.
To kun ji, in an samu wani kenan yanzu koda da sunan shi ahlus sunna ne, ya ja hadisi, ya ja aya, ya mata mummunar fahimta, ya jingina wa annabi abin da bai dace jingina masa ba, sai mu koma fassarar malaman farko magani. In tashi ta saba wa tasu, ba haka suka fahimta ba, sai a je mai tashi. Wannan dama ita ce hanyar da aka kafa don a tsare mutane daga fadawa Daga fadawa halaka.
لك مقام الإمام.
Wanda kun ji maganar sa yanzu da ya a nan wajen. To bari mu tafi maganan shi satin da ya wuce, rana ita yau ne ko muna Kano. Matabuli ya zo wajen ya yi bayani, wanda na ga sun ɗauko maganan shi da wata tsohuwa tana jan karatun wai Bukhari ne. Ai ba cewa aka yi baya karanta Bukhari ba. Rigimar da ake da ku shine wa ya koya mai Bukharin? Yanzu ɗalibai nawa ne za ga mutum ya buɗe majalisin Bukhari yana karantarwa? Amma cikin duk malaman da ake magana, in ka ce wani malami ne karantar da shi Bukharin, ba zai kawo ba. Shi Matabuli abin da yake inkari kenan. Bari mu ji maganarsa shi ma a nan wajen kafin in tafi mu kawo isnadin su Shehu Abdullahi. Bari mu ji maganar shi Matabuli din.
Ka ɗau iya daga Shehu Usman ibn Fodi, Shehu Muhammadu Bello, duk sun zo sun zauna sun yaɗa shari'a a ƙasar nan, sun koyar da Sahihul Bukhari, sun koyar da Sahihul Muslim. Mutane sun shirye sun bi Allah ta kan waɗannan littattafan. A iya tsawon waɗannan shekaru, shekara 200 da wani abu, ba mu taɓa jin waɗannan wasu fassarori da wasu fahimce-fahimce ba sai a 'yan waɗannan kwanaki. Yanzu a ce kai kaɗai ka zo da wani abu da duk ba a taɓa ji ba. A baran nan muke lissafi a gidanku, a gidanmu, Shehu Malam Kabara, malam da ya dasa karatun Sahihul Bukhari yau shekara 70 ba ɗan kaɗan.
Kun ji, malam da ya dasa karatun Sahihul Bukhari a gidan Kadiriya yau shekara 70 ba ɗaya ba ɗan kaɗan.
Da fara ya buɗe darasin Sahihul Bukhari, tun yana yi tun ba a haife mu ba har aka haife mu, muka zo muka ga ana yi, har ya zo ya wakilta karatun ma a hannunmu, ni da alƙali, irin yadda aka wakilta halifa a tafsiri, mu kuma ce Sahihul Bukhari ni da alƙali mu za mu ci gaba da yi. Iya karatun da muka yi, muka karanta Buharin nan daga farko har ƙarshe a gun malamu, mu taɓa jin wannan irin fahimtar ba. Kai kuma ba mu san sanda ka karanta Buharin ka sauke shi a gaban malam.
To wannan ɗan gidan Ƙadiriya ne yake faɗa cewa da shi da alƙali su aka wakilta wa karatun Bukhari, kuma a gaban mahaifinsu suka karanta Bukharin nan. Ya ce su ba su san wane lokaci ya karatun Bukharin a gaban malam ba. Eh? To, na sha karanta amma zan karanta lokacin da Shehu Abdullahi Gwandu yake magana bayan sun kai wa malamin su Malam Jibrila ziyara. Ya ce falabistu inda na hawa shahare, na zauna a wajen Malam Jibrila kwatankwacin wata 2. Wa qara'atu alaihi alkawkab as-sati'a, na karanta littafin alkawkab as-sati lisiyuti, mustami'an kutuban shatta, ina sauraron wasu littattafai na daban. Taqra'u hat-tullabu, ɗaliban ilimi na karantawa. Thumma raja'atu ila al-watan, sannan sai na sake dawowa garinmu. Fa wajadtu Sheikh Usman kharaja ila al-Hajj Muhammad bin Rajin, na samu Shehu Usman ya tafi wajen Alhaj Muhammad ibn Rajin liqira'atil Bukhari, dan ya karanta Bukhari a gurin shi. Fatabi'tuhu, sai na bi shi. Fa wajadtuhu lam yabda al-qira'ata, sai na samu bai riga ya fara karatun Bukharin ba. Fa dakhalna ma'an, sai muka shiga tare fi qira'atil Bukhari, wajen karatun Bukhari. Ya qara'u Shehu Usman yana karatun Bukhari wajen Ibn Raji, wa nahnu nasma'u, mu kuma muna saurari. Wannan ya faru a shekara ta sanata 1201 min al-hijra, shekara ta 1201. To bayan da ya zo ya gama karatun Bukharin ne ya faɗi wane ne Ibn Raji ɗin nan, yake cewa Wa amma shekuna Alhaji Muhammad bin Rajin al-mazkur fi ma taqaddama, wanda ambatan shi ya gabata a baya, faqad madahtuhu, shi ma na yabe shi, hina talaqainahu, lokacin da muka haɗu da shi, min hajji, ya dawo daga aikin hajji, bi qasidatin jimiya, da qasida jimiya aidan, wa hiya hadhihi, ya ce gashi nan: hani'an nailu khairin bin iraji ila haddin shahirin ibn raji, wanda wata nuskan ta Hafsu za ku ga ba haka ba ne. Saburin fa'iqil ulama'i ilmin hadith mudi'ihi misl as-siradi, taliqin hayyinin daliqin hayyinin laynin munilin abarid al-hadith li kulli raji, wa mawriduhu zalalan minhu asfa wa anqa min miyahin fi sharaji, فيصدر منه ذا نقل صحيح يحاكي فيه سعد بن السراج، وأخلق أن ينيل بها مقيم طويلا في المدينة بن إرادي بانفرادي، أتانا بالصحاح الست نقلا صحيحا زان أوضح تراجي، وأهرى في أحاديث البخاري. Bayan da ya yabi malam Raji, ya ce ka inda malam ya fi ƙwarewa ma shine hadisan Bukhari. Lahu fihi majalun zun daraji, nan ne inda malam yake da fage na ƙwarewa. Famahama littadrisi, famahama rama littadrisi fiha tajid zulalan ilayhi bil kharaji, fa shukran lil murajjihi ilayna nusahibuhu ila yawmin taraji, bihamdil ahadi yawm al ahadi tammat wa hijratuna bi ramzin hashraji. To da ya gama shine sai ya ce wa qad nazamtu sanadana minhu lil Bukhari ba'da ma atamamnahu alaihi, sai na kawo ga sanadinmu na karatun Bukhari tun daga kan shi malam Ibnu Raji har zuwa ga Anas Rakhsi anil Farabri anil Bukhari al-azim al-amri. Wannan shine ijazar da su shehu suke da ita wajen karatun Bukhari. To yanzu abin da nake so in tafi a kansa, maganar da ya faɗa, ya ce in kaga sun saba da shi da mutum, a annabi suka saba da shi saboda annabi ne. Sannan sai sake dawo da maganan shi wannan, ko Bazullahi ne ko wane ne, Bazullahi ne ko Bazullahi ne ko to shi, to bari mu ji me yake faɗa, bari mu ji wannan shi ko me yake faɗa nan.
Mutane sun yadda ni masoyin annabi ne, har makiyan kuma ƙarya suke, sun san ni masoyin annabi ne. Dan duk wanda ka ji mun yi shiri da shi akan annabi ne, wanda muka bata ka faɗan wanda na bata da shi kan wani abu ba annabi ba.
Kun ji, mutane sun san shi masoyan annabi ne, wanda mun san daga cikin alamar san annabi ba san ahlul baiti ba ne kaɗai, akwai san matan annabi wanda su ma ahlul baiti ne, akwai kuma ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan zo zan kunna maganin shi wannan mutumin ku ji kafin zalla ta ɗibe shi a baya, za ku ji maganar da yake faɗa. To maganar da nake so in faɗa, maganar da ya ce duk wanda ya saba da shi akan annabi ya saba da shi, bana mu je.
Babu duk wani saɓani da ka ji da abi abin za ka samu asalin maganar raba gari aka yi da annabi aka raba da ni ko da waye.
Kun ji, ya ce duk wanda ya saba da shi ko da waye, raba gari aka yi da annabi shine dalilin sabawansa. To shi kuma ɗan uwan da ya ce bai da wata alaƙa da shi wannan mutumin sai alaƙa ta jini, to ya faɗa da bakinsa ya ce ya fi kowa rigima da shi. To ba mu sani ba rigimar da kake yi da shi, shin kai annabi ka saɓawa kuke rikici da shi, shi yasa ka zama abokin gaban shi, koko akwai abin da ya haɗa ku da shi ba annabi bai sa kuka rikici? Bari mu dawo da shi mutane su ji maganar da ya ainihin wato faɗa,
ko da waye,
dan kada wani ya zo ya ce a'a ai an masa sharri ne. Bari mu ji me yake ainihin wato faɗa ne. Bari ku ji.
Ko Afirka ci akwai su, ba a wasu littattafai suke can ba, a Buhari da Muslim ne fa, ba a wani hadisai ba ne. An gane ai, ba a wani can nesa ba ne. Kawai hadisan nan su duk wanda ka je na a zo a zauna irin masu rawar kan nan ne, ba su san ilimi da addini inda ya sa gaba ba, ba su san komai ba addini. Saboda a cikin dictionary da za a fassara hadisin babu inda za a nemo wa hadisin mafita a duk tafsirin da aka yi wa hadisa. Dole sai dai kawai a yi shiru, hadisai ne na kawai a yi shiru. To me in an ce a ce ba su inganta ba?
Shikenan ba an gama abin nan. So ake sai an bar su da ba masu ilimin da za su iya kaɗe hadisi. Kowa fa gashi akwai su, ba a wasu littattafai suke can ba, a Buhari da Muslim ne fa, ba a wani hadisai ba ne. An gane hadisan, shikenan sai a ban mutane a cikin kaskanta annabi. Allah ya daɗafa, Allah wuce bana gaba. Wanda ba su gane ba Allah ya sa su gane. Ni dai na san rigima da Abdul ce ba wanda ya kai ni. Rabon da in gan shi a ido na tun raso mala wasu. Rabon da in gan shi a ido na har yanzu da nake muku magana. Ban da wata alaka da shi in ba ta jini ba. Amma idan magana ta zo.
Kun ji, in dai rigima ne da Abdul Jabbar babu wanda ya kai shi. Shi kuma ya ce duk wanda ya saba da shi to a annabi ya suka saba. To ba mun sani ba yanzu kai rikicin da kake da shi annabi ka saba ma ne kuke rikici, ko kuwa ko wani abu ne da ya haɗa ku da shi yasa kuke saɓani da shi ba annabin ba ne. Wannan shine a mana bayani daga baya, akaramakallahu a mana bayani. Sannan dukkan wanda yake dama gidansu asali gidan karatu ne ya fito wannan saha ɗin, to muna ce masa muna masa barka da zuwa wannan saha ɗin. Mu ba 'ya'yan malamai ba ne, iyayenmu koyan karatun muka yi. To amma dai na san cewa dai gwargwado da izinin Allah a matsayin mu na ɗalibai yana da wahala mutum yi amfani da wani yare na karatu wanda da larabci ake yin sa ya zama ba mu gane me yake faɗa ba, da wuya da izinin Allah. Wannan shine kaɗan daga cikin maganganun da shi wannan bawan Allah ya yi.
Ta gaskiya. To gaskiya.
Sannan ya tafi ya yi wata magana wanda ina so zan kusan rufewa da ita ya zama ita ce ta ƙarshe. Bari ku ji ta a nan wajen cikin maganganun da yake.
Maganganun da ake cewa wai a wani zuguguta mutane a kai a yi ne, su sun san me ake faɗa. Su sun san wannan saƙon, duk na ji karatukan nan sun san me ake faɗa. Su sun sani. Duk wanda ka ce ya ɗau ƙur'ani ya rantse wannan kalmomin da annabi ake, ka ce a bashi ƙur'ani ya rantse da shi ake. Wanda yake kawo da annabi wannan abin, ka ce annabi yake nufi da wannan kalmar, ga ƙur'ani ya rantse. Abu ne yake sanya kuma nuna mutane munin abin, sai ya bashi suna dan a gane fa abin da aka dangana wa annabi.
To, ban sani ba, shi da yake wannan magana idan aka ba shi ƙur'ani aka ce ya rantse, abin da ya faɗa wa malaman hadisi ya ce yana cikin littattafai irin su ɗan taure, bunsuru kenan, irin su kalmin fyaɗe, irin zina da luwaɗi, ya ce kuma malaman hadisi ne suka faɗa, shi kariya ga annabi yake yi. Shi ku ba shi ƙur'ani ya rantse da Allah ya ce tsakaninsa da Allah wannan lafazin kalma da kalma malaman hadisi sun rubuta haka. Sannan 'yan shi'an da ka tafi gurinsu a wancan lokacin ka ce aikin da Zakzaki yake shi ne khalifan babanku a doron ƙasa. To yanzu ƙalubalenku na fara fito da shi a littattafansu, sai ku fara fitowa ku yaƙe su in dai wannan ne. Idan ba ku fito kun yi yaƙi shi'a ba tare da abin da ke littattafansu shi ne mafi muni akan abin da kuka murɗe ba ma haka yake nufi ba a littafin sunna. To ƙarya kuke, ba maganan annabi kuke ba, wata magana kuka ɗauko kowa ya raba da annabi yake so ya ci kasuwa. Bari mu ci gaba da jinsa a nan wajen.
Ko ba haka ba ne? Kuma kowa ya gane haka. Sai a ce kamar fyaɗe, ya za ka ce wai kana nufin yana nufin annabi ya yi fyaɗe? Ya za shi ne na gaya muku an ce ƙarya ne, ɗan malam ba zai zagi annabi. Wannan kalmar aikin yake so ya sake nuna maka, kuma haka Ƙur'ani ma yake. Allah ya ce Yahuda suka ce ni marowaci ne, sai ya faɗa.
Ka gani, sai ya buga misali da Ƙur'ani. Ta shi abin da Allah ya faɗa abin da suka faɗa ne Allah ɗin ya faɗa. Sana abu na biyu, Ƙur'ani Allah ya faɗa mana cewa man asdaqu minallahi haditha wa man asdaqu minallahi qila. Duk maganar da Allah ya faɗe ta ba yadda za a yi mai shakka a Ƙur'ani haka take. In ba su faɗa ba Allah ba zai ci abin da ba su faɗa ba ya ce sun faɗa. Laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun. Allah ya ji wanda suka ce Allah talaka ne wa nahnu aghniya, sun faɗa ne shi yasa ya ce maka sami'a, ya ji. So ba mu sani ba kiyasin maganan Allah yake so ya yi wanda shaitana baina sara wa suraya da kuma maganan shi wanda yake so ya kare cewa dan malam ba zai zagi annabi ba. To ba mu sani ba dan Malam Nasir Kabara da dan annabi Nuhu Ba mu sani ba.
Sai ya tsire musu.
Kasancewar ɗan Malam Nasiru Kabara shi ke nuna cewa shi ya kuɓuta, ya fi ƙarfin shaidan, ba zai iya samun zamiya ba. Amma ɗan Annabi Nuhu yana iya samun zamiya, ya samu fitar ƙafa. Bari mu ci gaba da nishi.
Sai ya faɗi kuma aikin kirki, wato basɗi da aikin alheri da kyauta da baye-bayen Ubangiji. Ni duk abin da za a yi, wallahi kowane iri ne, akan duk mutumin da zai taɓa janibin Annabi, ni takobi ta tafi ta kowa ma kaifi, kuma kowa ya sani.
To, tunda ya ce duk abin da za a yi a janibin Annabi wajen taɓa mutuncinsa, takobinsa ya fi na kowa kaifi. To, ruwayen da na kawo a shafin Sarki Zaki a littattafan Shi'a akwai abin da ma kwata-kwata babu a littafin sunna. Muna jiran ka zare kan sakalinka wajen ka fara faɗa da Shi'a da kuma littattafan Shi'a ɗin. Amma tare da haka, a wancan lokacin da ka tafi ka je ka ce Zakzaki wakilin shine halifan Malam Nasir Kabara a doron ƙasa. Imma ya zamanto ko da kai maganan kai kanka ka jahilci abin da ke cikin littattafan Shi'a. Ɗaya, in ko baka jahilce su ba, yanzu ne zaka ji daga bakin mu. In ko baka jahilce su ba, kana sane, to wannan yana nuna cewa maganar da kake faɗa da kake cewa akan mutuncin Annabi takobinka ya fa na kowa kaifi. To sai ran da muka ji kun fito kun zare kan sakali wajen faɗa da abin da ke cikin littafin Shi'a, wanda ba wai a'a wani ya ƙara kalmar ba, larabcin haka yake nufi ƙarara. Kuma in an tashi wani zai zo ya ja mu ce ya fassara mana me ake nufi, ya ma ɗauko sharhi na malamansu ya mana bayani me suke nufi ma, ya ɗauko ya mana bayani me ake nufi. Bari mu ci gaba da jin shi.
Wannan abin ai abu ɗaya ya kamata su hadisan nan duk akwai su, sai su fito su ce babu su. Waye zai ce babu? Akwai su. Kuma fassarar da ya sun san ba da Annabi yake ba, sun sani. Ai sun to kenan ma duk mahaukata ya tara a gabansa yana zagin Annabi, su duk ba su gane ba kenan. Ko ba haka ba ne?
Yanzu da kake cewa mahaukata ne, in ba mahaukata ba ya aka yake jan aya daidai duk cikinsu ba mai gyara ba daidai ba? Eh, ko shi jan aya ba daidai ba, ya halatta ka ja Ƙur'ani ba daidai ba a cikin mutane kuma kowa ya kasa maka gyara? Mutanen da yake jan Ƙur'ani a gabansu su kabbara ba wanda ke gane ya ja Ƙur'ani ba daidai ba. Ina maganan hankali da sanin ya kamata? Eh.
Kuma duk su suka zo na ana zagin Annabin, duk suna zaune, kuma gobe ma su dawo. Ka gani jama'a, da Allah wallahi gaskiya ɗaya ce. Kuma wallahi idan sufi bai zama mai gaskiya ba, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Kowane abu ka faɗi gaskiya a yanda.
Idan sufi bai zama mai gaskiya ba, sai Allah ya tambaye shi. Maganar da ya faɗa ba ya ce abin da ya sa ya ga da wahabiya a ciki. Ta ko da wahabiya a ciki, kai abin da kake faɗa wanda Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, ka yawa su wahabiyan adalci mana, abin da suka faɗa ka faɗa. Me yasa ƙiyayyar ka ta fito ƙarara gare su, amma mailun ka ya tabbata zuwa ga 'yan Shi'a tare da da'awar sufanci, tare da da'awar me sufanci? Bari mu ci gaba da jin sa mu ji me yake faɗa.
Al'amari yake kakka juya shi. Maganar da za a yi ɗaya ce, akwai hadisan nan ko babu? In an duba za a ga akwai su. Sun inganta ko ba su inganta ba? In ba su inganta ba zai ce to ai hayaniya ma kake yi, hadisan nan ba su inganta ba. To babu wanda bai inganta ba.
Kaga maganar da ya faɗa ya ce babu wanda bai inganta, wanda maganar ƙarya ne. Hadisan da dama da ya kawo in ka fita wajen Bukhari da Muslim, na farko fassarar da yake da ya ce kara Annabi yake, an ya tabbata malaman hadisin sun rubuta haka sun jingina Annabi. In ya kore ya kara Annabi, in kuma babu ya faɗa, to waye ya zagi Annabi? Ɗaya kenan. Na biyu, mafi yawancin hadisan da yake kawa in a Bukhari da Muslim da aka samu yadda ka ce a koma wa malaman farko a maganar ka wajen fassara, to sai mu koma mu gani shin yadda Abdul Jabbar ya fassara hadisan nan malaman farko haka suka fahimta? Ɗaya kenan. Idan ba haka suka fahimta ba, mafi yawancin duk hadisan da ya kawo wajen Bukhari da Muslim da aka samu hadisai ne sama da shekara 1000, malamai sun ce hadisai ne da ba su inganta ba. Ka gani? So saboda haka yanzu wasu daga cikinsu asabiya ta motsa maganan cewa ai saboda ɗan babansu ne Bai yiwa a ce abin da ba daidai bai fito daga wajen ɗan babansu, shi yasa za su tashi su bashi kariya ko da ba sa shiri da shi.
Ba wanda bai inganta ba. To kalmar da ka faɗa kace ita kuma ina ka samu wannan fassara? Ba shi ne dai magana ba. Ita kuma wannan fassara ai aikin sunansa kenan, ba annabi yake raba ba, korewa annabi yake faɗan irin aikin. Dole a tambaye shi ko me a shafa cewa in mutum ya zagi annabi sai an tambaye shi, ka san ka zagi annabi? Sai ya ce ta yaya zage shi? Ya ce ka ce kaza. Sai ya faɗi to shi ga abin da yake nufi. Yana cikin shi fa. Sai an tambaye shi me to kake nufi? Yana cikin shi fa. Sai an tambaye shi me to kake nufi? Saboda haka duk abin da aka faɗa a nan ba shi ba, kowa ya san me yake nufi. Kawai abin da ba sa so, darajar waɗannan littattafan sun fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za a yarda cewa akwai wani abu a cikin su ruɓaɓɓe ba, sai dai a dangana annabi abin dole.
To kaji shi saboda tasa fahimtar kenan yake ganin cewa wanda ko duk wani mutum da ya san kimar annabi a yanzu, ba rayuwa da annabin ya ba, ta hanyar littattafan ya karanta ga abin ga waye annabin nan. Idan aka ɗauki ash-shama'il na Limamu Tirmizi, kun ga akan wannan ya gina bayani wajen ga yadda annabi yake ko wanda Limamu Tirmizi ɗaya ne daga cikin ashabu sunan, Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nisa, Ibnu Majah, al-Imam Abu Dawud da kaza kaza, duk ga sunan guda tara a kusan ajere, haka na jera su a nan wajen. Don haka maganar da ake faɗa shi yasa ina maimaitawa, yana da kyau ɗaliban da suke hawa kan Bukhari ko Muslim su koma ma farko tukunna su san menene cikakken littafin al-Imam al-Bukhari. Allah ka ji kan wannan malamin wanda da maganarsa zan rufe ta ƙarshe, ba na so karatun ya tsawo, kuma insha Allah mutane
Wannan fa ita ce duk musibar.
Mutane insha Allah su yi haƙuri, za mu dawo mu ci gaba da darussan mu yadda muka ainihin wato saba. Allah ta'ala ya samu mu dace. Allah ka ji kan wannan malamin da yake waƙe littafin al-Imam al-Bukhari, yake cewa: itma'annu ala Imam al-Bukhari sawfa yabqa ka shamsi wasdan nahari wa sayabqa kitabuhu awsaq al-kutub jami'an wa awsaq al-athari jabalan rasikan wa tawdan mani'an fi wujuh al-awbash wal agmari bi asani da kal jibalir rawasi wa mutunin misl nujum ad-darari qabilu ma rawahu suqrat qudma wa urus min an-nusus al-awari qabiluha min ghairi naqdin wa ilm wa rawawha lana bila inkari wa abaw suhat al-hadith wa qaru munkar naqlihim an al-muqtari ma lahum shahat al-wujuh wa tabban liyad al-haqidin wal fujjari صار الدكتاتور شيخهم أبقريا واضح النهج الصادق الأخبار وأرسط إلههم قدسوه وتلتهم إصابة الأقرار والنبي العظيم ردوا هداه صاحب الوحي والهدى في الغار أي جرم وخصة وانتكاس يا خسار الأسفار يا خسار الأسفار فوق الحمار لم يمت ديننا وفيه رجال في ثياب الحماة والأنصار. Allah ka ji kan wannan malamin da ya karanci littafin, ya waƙe littafin al-Imam al-Bukhari. Wata rana za mu zo mu yi muku fassaran wayannan baitukan, abinda suka kunsa. Farko dai da ce itma'annu ala Imam al-Bukhari, ku natsu akan littafin al-Imam al-Bukhari, saufa ya baka ka shamsu wasdan nahari, da sannu zai ci gaba da wanzuwa a duniya ko ba a so, kamar rana a tsakiyar sama. Wasa ya baka kitabuhu, da sannan littafin al-Imam al-Bukhari zai dawwama, awsaqal kutubi jami'an wa awsaqal athari, mafi wato amincin littafi. Yace jabalan, a matsayin dutse, rasikan kafaffe, wa tsaudan mani'an fi wujuhul awbashi wal agmari, bi asanida, ta hanyar isnadi, kal jibalin rawasi, kaman dutse kafaffe, wa mutunin mislu nujumud darari. Yace qabilu ma rawahu suquratu, gashi suna kallon abin da Suqrat ya ruwaito, kuduman wa urustun da urustun, mislun nususul awari, kai ka ce kamar nassoshi ne da suka kuɓuta babu wani aibu. Amma qabiluha, suna karɓar ta, min gairi naqdin wa ilmin, ba tare da wani naƙadi na ilimi ma. Warawau halana bila inkari, suna ruwaito mana ba wani inkari.
Amma wa abu sahhatul hadisi wa qalu, suka ki ingancin hadisin Annabi, suka ce munkarun naqalihim wa alal muktari, malaman hadisi na kaltu wadda suka yi munkari ne. Shi yasa har ya je ƙarshe yake cewa lan yamud dinuna, addinin mu ba zai mutu ba, fihi rijalun, matuƙar a cikin shi ana samun mazaje, fi siyabil humatu, fi siyabil humat, fi siyabin alhumatu wal fi siyabil humati wal ansari, a cikin tufafi na ainihin wato kariya da kuma taimaka ma addini. Addinin Musulunci ba zai mutu ba. Don haka tunda kana maganan cewa magana ce ta ruwaya abin da muke faɗa muku, to in shi'an da kuka mailu zuwa gare su, in hannunku bai kai ba ko kun ɓoye kun ki faɗa wa mutane, lokaci ya da ya kamata mu ja hannunku mu ɗora shi mu nuna muku cewa akwai fa mafi munin abin da kuke tuhuma a littattafan Shi'a, amma tare da haka ba kwa magana a kansu saboda rainin hankali. Kullum sai kuke tuhumar littattafan sunna, nan ne inda cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake. Da haka jama'a, a ban gushe ba ina kawo i'tizari cewa mutane su yi haƙuri. Maganganun da ake ji daga bakinmu yanzu a ce janibin Annabi kaza ne, wala lalura ce ta kai mu zuwa ga karanto abin yanzu, ba dan ya kamata a ji hakan daga bakinmu ba, sai dan wasu da suka zo suke sai sun yi amfani da wannan ƙofar sun rukuje addini. To dole mu yi amfani da ƙofar mu kuma mu ba addinin Musulunci ainihin wato kariya. Da haka yanzu ina ƙara maimaita musu da shi wannan Bazullahi ɗin da duk ire-irensa da irin su Kasuwini da suka yi shiru suke zuwa tarurrukan Shi'a suke goya musu baya, suke ganin cewa abin da suke daidai ne. Gashi na kawo a nan a tafsirin Safi ɗaya daga ciki, kuma mutane su jira na ranar Lahadi. Ai ta bakin ƙala rawi ne da ya ce ina nan ina bin gefe ne duk ran da na yi tari aji. Kuma wanda duk yake ganin za a buga, Allah ya ji kan ƙala ce a buga mana dan iyayenka. To ka gani, wannan shine abin da zan faɗa. Ga maganan nan bai kamata in sake maimaito ta ba, tana littafin shi a tafsirin Safi, amma mutane su yi haƙuri. Wannan shine takaitaccen karatun da zan yi a yau, sai kuma mutane su jira gobe, kuma insha Allah za mu dawo karatun littattafanmu da muka saba a ƙa'idu Shi'a da kuma Tambihu insha Allah wataƙila gobe ko jibi. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.